أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mu ci gaba da kawo kashi na huɗu na bayanin sababbin ko bayanai sababbi na sababbin cutoci da yadda za a yi yaƙi da su, da waɗanda ya kasance sun bijirewa magani, dukkan ɓangaren guda biyu, abin da ya shafi magunguna irin na asibiti da kuma abin da ya shafi magunguna irin na musulunci, a tibbin nabawi, magunguna irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake fitarwa da shi daga cikin Alƙur'ani da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Dalili dai na abin da ya sa a dunkule cutoci ya kasance suke bijirewa magani, kuma sannan kullum garin Allah ya waye sai an samu waɗansu cutocin su kuma sababbi waɗanda ba a san da su ba, sai dai a yi ta fifikon irin yadda za a samo maganinsu, a gwada wannan ko wannan ne ko wancan ne, ko a dace ko kuma ba a dace ba. Wanda wannan mutane ne suka canza ta irin yadda suke rayuwa, ya kasance jikinsu ya canza daga asalinsa na cewa na ɗan adam ne. Saboda haka ba zai karɓi magani wanda ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddaro shi na ɗan adam ba ne. Sakamakon ciye-ciye iri-iri waɗanda ya kasance mutum bai san ma da me aka yi abubuwan nan ba, da kuma cin abincin ya kasance wato wuce gona da iri, abin da ake buƙata ko abincin nan na lafiya ɗin ne ko abincin nan cikakken diet ne, to amma kuma ka ci da yawa ko ka haɗa da yawa, musamman waɗanda suke da hali, sai ka ga cewa a teburin cin abincinsu, ko na rana ne ko na karin kumallo ne ko na dare ne, sai ka samu abinci iri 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 ya kai iri 5, iri 6, iri 10, iri 15. Duk mutum ya hahaɗa, ya ɗebo wancan ce, ya ɗebo wancan, jiya kimsa a cikinsa. Kuma sannan ya ci da yawa, abincin da mutum 5 ma za su ci su rayu, su yi ƙiba, su samu ƙarfin gudanar da harkokin, sai ga mutum ya tashi da shi a lokaci ɗaya. Kuma sannan idan aka jima ma ya sake ci. Wato mutane ya kasance wato tun safe in sun fara cin abinci ba za su daina cin abinci ba, har cikin dare cin abinci suke. To irin waɗannan fa su ne ya kasance suke hana warkewa cutoci idan ya kasance mutum ya kamu da su, kuma suke haddasa waɗansu sababbin. Kuma da za a yi ta magani a shekara ana yin magani, matuƙar cewa ba daidaita al'amura na cin abinci mutane suke ba, Ya kasance abin da suke ci na lafiya ne, ya kasance kuma ba su ci sun cika cikinsu irin yadda zai kasance ya haifar musu da cutoci iri-iri ba, ko kuma ya hana musu warkewa daga cutocinsu ba. To har abada babu yadda za a yi su kasa kamuwa da sababbin cutoci, sannan kuma cutocin da suka kamu da su kuma ba za su warke ba, dole sai sun koma kan tafarki. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ishi ɗan adam ‘yan laumomi waɗanda zai ci don saboda su tayar da tsatsansa. Wato ‘yan laumomi sun isa su baka ƙarfi ne yadda za ka tafiyar da harkokinka, ka zauna cikin lafiya, kuma kana kamuwa da cuta dandanan kana yin magani sai ga cewa wannan cutar ta karɓi wannan magani ta warke, kuma ta warke shi kenan dindindin. Yana cewa in ya zama dole ne sai ka ci abincin, ka sani cewa duk wani mazubi a duniyan nan wanda zaka ce zaka cika shi, kwantena, mazubi, mazubin nan kwano ne, mazubin nan tasa ce, mazubin nan mota ce, mazubin nan kowane irin mazubi ne, filas ne, wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mazubi da zaka cika shi yafi zama sharri a gare ka kaman cikinka. Komai a cika shi a zauna lafiya, amma banda ciki a cika shi da abinci. Wannan sharri ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da yake faɗa wahayi ne. Ba wai makaranta ce ya je technology ko makaranta wani science ko ya karanta medicine ko ya karanta, a'a, gashi yanzu abin da ya faɗa ɗin nan haka nan yake a sababbin bincike na duniya wanda duk bai fi shekara 70 ba. Kar fa a manta cewa fa wannan fa ci gaban da ake ciki yanzu na duniya da samar da wayannan magunguna na chemotherapy ɗin nan wanda ake magance cutoci da su, waɗanda za a sha ne ko za a shafa ne, ko wanda za a yi allura ne, ko wanda za a yi operation ne, ko wanda za a ƙona ne, ko wanda za a binciko ne, duk fa wannan fa karkace ya wuce shekara 70 da farowarsa. Da can wayannan magunguna ɗin na gargajiyan da ake cewa na gargajiya, na gargajiya, da shi duk likitocin duniya gaba ɗaya tun da aka faru duniya suke yin magani, har zuwa ƙasashe irin na yanzu, irin na Amurka, irin na Ingila, na duk duniya gaba ɗaya da shi suke yin magani. Sai da aka samu wannan ci gaban da ake cewa ci gaba ne, alhalin kuma saboda mummunan amfani da ake yi da shi, waɗanda Allah ya baiwa ilimin su kuma suna ci gaba da samar da waɗansu abubuwa da za a riƙa ci, a riƙa sha, a yi magani da su, a saka a jiki. Sai ya kasance kuma ba su sani ba kuma suna haddasa waɗansu abubuwa waɗanda su kuma suke kawowa cikas, suke kawowa matsala a rayuwar ‘yan adam. Da mutane suna nan har yanzu akan tafarkinsu na da shekarun nan 70 da suka wuce, suna nan akan hanyoyinsu da har yanzu duk cutocin nan da ake fama da su yanzu, wallahi da yanzu ba ko da ai daɗin babu. A daɗin wane ne ya san wani HIV, wane ne ya san wani AIDS, wane ne ya san wani hepatitis, wane ne ya san Wata kansa, an san kansa, ana cewa jeji, ana cewa abin nan, da ka ɗauko sabara, ka daka sabara da nono ka sha, shi kenan sai ka ga a kansa ta mutu. Haidin da masu kansa ɗin a dacen kafin a samu irin wannan ci gaba. Amma yanzu kansa, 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 in an ce ta kai iri 40 ba za a ce a'a ba. Kuma wannan ci gaban zamani yana cewa kuma ba magani, sai dai kai ta zama. Wani suna cewa ma kaman kayan kitikiti ne kawai na mutuwa kawai inda har ka kamu da kansa. Abin da ya kasance da ka canza hanyar cin abincinka, dandanan za ka cewa ka rabu da kansa ɗin. Ai Allah subhanahu wata'ala bai taɓa sako cuta ba sai ya sako magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Alƙur'ani waraka ne ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zama dole sai ka ci abincin, to ga ƙa'ida: ka raba cikinka gida uku, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na abin sha, kashi ɗaya na numfashi. In dai za ka yi wannan, to har abada za ka zauna lafiya ƙalau. Musamman kuma ya kasance abincin abinci ne na lafiya, abinci ne na ɗabi'a. Musamman waɗanda ya kasance suke da waɗansu cutoci na jiki, irin waɗanda za su zama autism, almana'a azzatiya, cutoci irin wanda raunin a immunization, wato system ɗinsu shi ne ya jawo irin wannan cutoci. In dai za ka yi haka, to insha Allah za ka zauna lafiya kalau. Kar a manta fa, kaga timbi, kaga wannan hanjin ƙananan, kaga wa'annan hanjin manyan, in suna da lafiya duk jiki yana da lafiya. In ba su lafiya, jiki yana iya kamuwa da kowace irin cuta, kuma ba zai warke ba har sai sun zama lafiyayyu. Lalle sai hanyar cin abincinka, digestive ɗin nan, wato system, sun kasance lafiya, sannan za ka zauna lafiya. Saboda me? Saboda abin da zai baka lafiya, abin da zai hana ka kamuwa da cuta, abin da zai baka kariya ga jikinka, abin da zai sa jikinka ya bijirewa cutoci, ai ta bakinka yake shiga. Taunawa kake da bakinka ko kuma ka sha ka haɗiya, ya bi ta makogaro, ya je tumbi, ya tafi hanji. In na lafiya ne, ka samu lafiya ta dukkan jikinka. In ba na lafiya ba, ka samu cuta na dukkan jikinka. Saboda haka ya zama a wannan zamanin ya zama da wuya ka samu wanda baya yin cutar da ta shafi wannan hanya ta cin abinci, ko dai wannan cuta irin ta gut ɗin, wannan flora, ko cuta irin wannan hanjin, ko cuta wacce ta shafi constipation, ɗaurewar ciki, kumburin ciki, ko cuta wacce ta shafi alsa, jarsumatul ma'ida, ko cuta wacce ya kasance ta shafi gudawa. Kowa a wannan lokacin, musamman mata, za ka samu cewa suna fama da irin waɗannan cutoci, har yara. Saboda me? Musamman yara, saboda ciye-ciye, saboda alawa ne, fiski ne, irin abubuwa ne duk ga sunan an ƙaƙƙara musu waɗansu abubuwa. Abinci ne gashi ɗabi'a ɗin ne, to an kuma, amma kuma sai a ce wai sai an mai da shi wata mai kalar da za ta jawo hankali, an mai da shi yana wani ƙanshi wanda yake ba ƙanshinsa na ɗabi'a ba.
An mai da shi yana yin ɗanɗano ba ɗanɗanonsa na ɗabi'a ba. Duk wa'annan da a yi ta wani ƙare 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 additional ɗin da ake a cikin abinci, to su ne illar. Da hukumomi suna ƙure ido, za su riƙa fitarwa da irin abubuwan da ya kasance ba masu cutarwa ba ne, su yadda masana'antu su riƙa yin amfani da waɗannan, wa'annan kuma a ce an haramta. To amma duk ba a irin wannan kula ɗin, saboda kowa abin da ya ga dama shi zai zo ya sa a cikin abinci, mai yiwuwa wannan zai saka wato ya samu kasuwa, su dai aljihunsu. Duba yanzu irin abubuwan da suke faruwa. Abinci ne za a yi na ɗabi'a a Sakwatan nan ba gashi ba, a satin nan fa dambu ne kawai aka yi, amma mutum bakwai ne. Da safe wata daga cikin matan gidan ta yi dambu, dambu dai da aka, amma kuma mutanen gidan suna ci suka mutu. A Katsina ma ba an yi wannan ba. Wata ta zo a irin yar gidan ta yi aure a wani guri, ta zo ganin gida, sai ta yi musu abinci, su ma suka ci, mutanen gidan suka mutu. To duk abubuwan irin wannan chemical ɗin ne. In ma abin da ya kashe su ba a abincin ba ne, ai wannan ci gaba ɗin shi ne ya kawo abubuwan da aka saka a cikin abincin har ya kasance suka mutu. Saboda haka ni misali idan an zo na fahimci cewa akwai cutoci waɗanda sun daɗe a jikin mutum sun ƙi warkewa, yana son magani, ba zan ba shi maganin wannan ɗin ba, sai na ba shi maganin abin da zai kasance ya tsabtace hanyoyin cin abincinsa gaba ɗaya, duk wani datti da duk wata tsatsa da duk wani dafi da duk wata ƙura da duk wata kanta da tsatsa waɗanda suka maƙalƙale a jikin hanji tukuna, sai an fito da su gaba ɗaya an wanke. Sannan ana ba da magani sai ga dandanan an warke. Ya kamata likitoci su riƙa irin wannan. Idan ya kasance mutane suka zo da cutoci irin waɗannan, ya kasance kafin su fara amfani da maganin, a lalace su kaman ko sati 3 ne suna amfani da maganin da zai wanke ciki, abin da zai zama cleansing ake ce da shi, wanda zai wanke ciki. Sannan kuma su hana mutane cin abin da ya jawo wannan dattin da ya jawo cikinsu ya zama juji, ya zama shara, gurin zuba shara, ya zama wajen dagwalo, su hana cin wannan. Sannan kuma su zo su ba su maganin, sannan kuma su hore su da yin wani abu wanda yake a wajen maganin, abin da ya shafi irin su motsa jiki ne, abin da ya shafi shan ruwa wanda ya kasance mai kyau, abin da ya shafi cin 'ya'yan itatuwa wanda zai ƙara ƙarfin hanyar narkar da abincin, digestion system, irin su probiotics, abin da zai samar da irin wannan, ana samun su a jikin abubuwan da Allah ta'ala ya tsirar ya halitta, wanda zai je ya kori waɗannan ƙwayoyin cutocin da suke haddasa irin waɗannan cutocin a cikin ciki, wanda ake kira friends abin bacteria. Su waɗannan ba sa cutarwa, sai dai su amfanar da ciki. In za a yi wannan, Duk inda cuta take kuma, dan duk inda take daga nan take, in a hanta take daga cikin take, in a zuciya take daga ciki take, idan a koda take daga ciki take, idan ya kasance a wuya take, gudda darƙiya ke faɗa da Larabci, daga ciki ne. Abin da ya shafi hawan jini daga ciki ne. Hakanan abin da ya shafi wato diabetes duk daga ciki ne. Duk waɗannan cutocin da ake ganin su ake samun su waɗanda suke na virus ne, dukkan irin waɗannan daga irin abubuwan da suke faruwa ne mutum yake daga cikinsa, su ne suke karya garkuwar jikin, shi kenan sai ya kamu da rashin lafiya. Rashin lafiyoyin wanda ya kasance ba a san da su ba a da, ballantana a ce an tani daman maganinsu. Kowace irin cuta ta faru a duniyan nan, da lokacin da ci gaban zamanin ya zo, idan aka magance ta kuma sai a ajiye wani misali, example na ita na maganin wannan cuta din, na irin ƙwayoyin wannan cuta din. Kila in an ga wata mai kama da shi sai a ɗauko sai a gwada a gani ita ce ko ba ita ce. In ba ita ce ba, a'a, wato dalilina sun zama iri ɗaya don saboda a ba da magani wanda ya kasance iri ɗaya. In dai a taƙaice mun gane cewar ashe dalilin da yasa ake samun cutocin nan waɗanda ya kasance suke bijirewa magani, waɗanda ya kasance sababbi, waɗanda ba a san kansu ba, waɗanda samsam aka tabbatar a rubuce officially cewa ba maganinsu, ba za a warke ba, sai dai kai ta shan magani, kai ta shan magani har iya rayuwarka. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Za ga mutum a kan wannan irin cutar ta ciki, matsalar ciki, likita ya ba shi magani iri iri iri, zai kai guda 5 daban-daban ko guda 6 ko guda 10. Na ga wani ma wajen 15 yake sha, wai ko cikin zai ji yar dama-dama. To ka daina cin abubuwan da suka jawo mana, ka canza da wani abu. Ga abubuwa nan na ɗabi'a, in ka canza za da su kuma kana yin maganin asibitin, ba a ce karkai ba, sai ga wannan ɗin ya taimaka wa maganin asibitin ɗin, ka fita daga cin wannan matsalar, ka warke. Haka in mun dawo cutoci irin waɗanda ya kasance su kuma na ruhiyi ne, ba irin waɗanda yake na asibiti, wanda idan an je asibiti ma za su ce a'a, wannan ba namu ba ne, ku koma ku yi na gida, ku koma ku yi na gargajiya, ko ku koma ku yi na Hausa. To na gargajiya ɗin shine wanda ya kasance na musulunci. To irin waɗannan cutoci waɗanda ya kasance ko dai na shaidanu ne, ko dai na aljanu ne, ko na iblis ne da kansa, ko na mayu ne, ko abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne, damuwa, depression, irin waɗannan. To su ɗin ma abin da ya jawo su ma suke bijirewa jin magani, kuma ko da yaushe ake samun sababbin symptoms, sababbin a'arad, shi ma saboda mutane gaba ɗaya mafi yawa an fita daga cikin umarnin Allah da haninsa. Ci gaban zamani ya kawo mutane har ma sun bar tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Daga zarar cewa Iblis ya ga ka bar tafarkin Allah, to shi kenan, alhamdulillah, shi ya samu abin da yake nema, maza maza zai shigar da Cutoci iri-iri a jikinka, kuma sannan ya ɗauki matakan da ba za su warke ba, kuma kai kuma ka taimaka da rashin warkewarsu, ka taimaka da faruwar waɗansu cutocin, don saboda ba za ka farka daga cikin baccin da kake na gafala ba, ka dawo kan hanya irin yadda za ka rabu da iblis ɗin wanda shi ne a sanadiyya. Sannan kuma ya kasance in kai maganin dandanan ita kuma cutar ya kasance ta ji maganin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai shi kawai idan an zo da irin wanda aljani ya shafa ko wani shaidani yakan ce ukuruj aduwallah ana rasulullah, fita maƙiyin Allah, ni ne manzon Allah, shikenan. Ba ya ce ya kanzil kawai sai ya fice. Ahmad bin Hanbali takalminsa irin ɗangalafe ɗin nan, takalmin katako, duk inda aka samu wani aljani ya bige wani ko wani shaidani ya shiga jikin wani, takalmin kawai yakan bayar ya ce gashi daga Ahmad bin Hanbal, ko dai ya fita yanzu nan ko kuma a yi duka da wannan takalmin. Sai shaidani ce ina, ai ba za mu iya ja da Ahmad bin Hanbal, kawai sai kawai su fita. Khalifansa Mirwazi shi ma sai irin wannan waƙiyar ta faru ta shiga aljanu jikin wata, shi ma sai ya tura da takalmi, ko kuma da kansa ma ya je da wannan takalmi, shi ma ya ce aljanin ifi da in ba ka ba ai maduka, ya ce a'a, sai ya dariya ya ce ai Ahmad bin Hanbali saboda ya bi Allah ne muka yi mar biyayya, saboda ka kai ba za mu ma biyayya ba saboda baka ba Allah kamar yadda Ahmad bin Hanbali ya bi ba, saboda haka muna nan daram. Saboda haka za a gane ake sirrin abin da ya saka waɗansu cutoci irin na waɗannan shaiɗanun ba sa jin magani, suke bijirewa magani. Mutane sun bar tafarkin Allah, waɗanda suke yin maganin su ma sun bar tafarkin Allah, kuma sannan ba sa yin irin abubuwan da zai kasance ya raba su da babban abokin gabarsu wanda mahaliccinsu Allah subhanahu wata'ala ya ce abokin gabarku ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa, suratul Fatir. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa shaiɗan abokin gabarku ne, kuma ku riƙe shi abokin gaba. To wallahi duk wanda zai kasance wannan ci gaban duniyar na yanzu, musamman kafofin yaɗa labaran nan, ya zama cewa ba za ka yi amfani da su illa sada zumuncin da Allah ta'ala yake ka sada ba, ko neman ilimin da Allah ta'ala ya ce ka nema ba wanda zai amfane ka duniya da lahira ba. To wallahi in dai zai kasance ka buɗe shafukan nan, a Facebook ne, Instagram ne, YouTube ne, na ne, ka shiga Google, ka shiga Chrome, duk irin waɗannan Opera, Mozilla ko Mozilla, irin waɗannan shafin ka shiga idanka, kai amfani da idanka wajen kallon abin da Allah ya hana ka, abin da shaiɗan kenan abokin gabarka ya umarce ka kayi, kai kaki bin umarnin Allah, ka bi umarnin shaiɗan, ka kallaci tsiraici, ka kallaci abubuwan da Allah ta'ala ya haramta da idanka, ka saurari abin da Allah ta'ala ya hana da kunnenka, ka bi shaiɗan, kuɗinka A maimakon ya kasance kai amfani da shi ta hanya kyakkyawa, ka sayi waya, ka sayi data, duk dan saboda ka bi umarnin shaiɗan ka saba wa Allah subhanahu wata'ala. Abinda Allah ta'ala ya hana ka, Allah cewa ka hannu ga baki ɗaya haƙƙa tuƙati. Abin da yake ka yi, ka yi yadda za ka iya, fatta ƙulla masa datu. Sai ya zama a san ranka, a sha'awarka, ya kasance kana amfani da gaɓoɓin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su tare da kai don kai amfani da su, ka samu sa'ada, ka samu arziki na duniya da lahira, ka samu kwanciyar hankali, ka gama da duniya lafiya, ka samu gafarar Allah da rahamarsa, ka samu jin ƙayin Allah, ka samu yardar Allah, ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Daga wani abu ya same ka, dandanan da ka ɗaga hannu ka ce Allah yi min kaza, a take yi maka. Daga wani abu na ƙi ya same ka, kana cewa Allah ka yaye min, Allah ya yaye maka. Wa'annan gaɓoɓin da za su mayar da kai haka, ka fita daga cikin baƙin cikin nan na wannan zamani, ka fita daga cikin ƙuncin wannan zamani, ka fita daga cikin damuwa ta wannan zamani, da talaucin wannan zamani, da tsadar wannan zamani, da tsoron wannan zamani, da abokan gabar wannan zamani, da kashe-kashen wannan zamani, da sace-sacen wannan zamani, da fashi da makaman wannan zamani, da cin amanoni na wannan zamani, da hassadar wannan zamani, da dukkan irin abubuwan da suke faruwa na kwama cala. Idan aure ne ya ƙi yiwuwa, idan ya yi an yin zaman ya ƙi yiwuwa, idan sana'a ce ta ƙi samuwa, in ta samu ta ƙi tafiya daidai, idan ya kasance waɗansu abokan mu'amala ne kake nema ya zama ka rasa, in ka samu ɗin ma kuma mu'amala ta ƙi tafiya daidai, idan ya kasance aiki kake nema aikin ya ƙi samuwa, in ka samu ɗin ma shi ma ba zai tafi kan da kake so ba, ya zama ko da yaushe a cikin damuwa, ko yaushe a cikin baƙin ciki, ko yaushe a cikin yaya za ka yi, ciwo can, damuwa can, ka rasa inda za ka sa kanka. Wanda mafi yawan mutanen wannan zamani a haka suke a halin yanzu. Amma kuma abin da ya kasance za su yi ɗin ya raba su da wannan, sun ƙi su yi. Abin da kullum zai ƙara musu kuma wannan ɗin, kullum ya ƙara musu wannan bala'i da wannan masifar, shi kuma shi ne suke yi. Saboda haka Allah shi kuma subhanahu wata'ala tun da ya fita ya gaya maka shaiɗan abokin gabarka ne, ka riƙe shi abokin gaba. Menene manufar shaiɗan ɗin da Allah ta'ala ka ce da mu mu riƙe shi abokin gaba? Yace inna ma na shaiɗan yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran mutanensa ne, jama'arsa, don su zama ‘yan wuta, ‘yan wutar jahannama. Duk wanda ya kasance yi amfani da kowace irin gaba ce Allah ta'ala ya bashi, bai kiyaye hakkin wannan gaba ɗin, ya yi amfani da ita a wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya yi amfani da ita wajen abin da zai amfane shi a duniya da lahira ba, ya yi amfani da ita wajen abin da zai amfanar da wani ba, ya yi amfani da wa'annan gaɓoɓin ta abin da zai kautar da shi da waɗansu daga cikin wani abin ƙi ba. To a ƙarshe gashi a duniyar ba zai ji daɗin ba, ba zai samu biyan buƙata ba, sai dai ya zauna cikin baƙin ciki, cikin talauci, cikin wahala. Sannan kuma a lahira ga wutar sa'ira da shi da Iblis su haɗu a ciki. Saboda me? Saboda istahawaza alaihim shaytanu, shaydan shine wanda ya mallake, ya mamaye wato zuciyarsu, fa ansahum zikrallah, ya mantar da su bautar Allah subhanahu wata'ala, ya mantar da su zikirin Allah, ya mantar da su ayyukan alkhairi, ya mantar da su duk abin da za su yi su samu Biyan buƙata da taimako daga wajen Allah subhanahu wata'ala a duniya da lahira, ya hana su abin da za su samu lafiyar jikinsu, ya hana su abin da za su kare jikinsu daga kamuwa da rashin lafiya. Wannan shi ne. Za ku ga waɗanda ya kasance ba musulmi ba, suna tafiyar da harkoki kaman wato suna samun ci gaba, suna samun, a cikin baƙin ciki suke, a cikin damuwa suke. Sai ka ga mutum ɗin irin wannan buloniya, irin wannan sarakunan na kuɗi na duniya, sai ga wani ya kashe kansa kawai. Wani kawai ya duba ya ga a duk duniyan nan babu abin da ba shi da shi, duk abin da aka ɗaga a duniyan nan zai iya saye shi, amma kuma ya nemi farin ciki da kwanciyar hankali ya rasa. Kawai sai kawai ya kulle ɗaki, ya rufe ko ina, kawai ya sha abin nan guba, ya mutu. Ce tun da duk waɗannan abin da na mallaka ba su jawo min farin ciki ba. Saboda haka ashe ba mamaki a samu cewa magungunan da ake yi sun ƙi jin magani. A cutocin da ake fama da su na shaidanu da aljanu da sammu da waye, duk sun ƙi jin magani. Waɗannan abubuwan su ne ya saka lallai ne in ma ba ka yin waɗancan abubuwa waɗanda Allah ta'ala ya hana, kuma kana yin abin da Allah ya ce, to idan kuma ka zo za ka roƙe shi cikin abin da ka shiga, to kuma ka roƙe shi lallai kana halartowa girmansa, kana halartowa ɗaukakarsa, kana halartowa shi ya halicci komai, yana da iko akan komai, shi yake bi kowa komai, duk wanda bai samu ba shi ne ya hana, duk wanda bai bayar ba shi ya hana ya bayar, shi ne shugaba, sarki mai iko a duniya da lahira, shi ya halicci sammai da ƙasa ba tare da wani misali ba, shi ne na farko babu wani kafin shi, shi ne na ƙarshe babu wani bayan shi, shi ne a sama babu wani ƙasansa, shi ne a ƙasa babu, shi ne a sama babu wani a samansa, shi ne a ƙasa shi babu wani kuma a ƙasansa. Shi ne wanda ya san komai, ya san abin da yake sakkowa daga sama da abin da yake hawa sama, ya san abin da yake fitowa daga ƙasa da abin da yake shiga ƙasa. A san da kake karanta ayoyin Alƙur'ani, a san da kake karanta addu'o'i irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, a san da kake addu'a, in dai zaka riƙa halatto wannan, a take Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Amma dan ka sauke Qur'ani kawai zuciyarka a gafale, baka halartowa wannan, ko kai ne shehu waye, ko kai ne wane ne, Allah ta'ala ba zai karɓa addu'arka ba. Inna Allah la yaqbalu addu'a min qalbin gafil. Allah baya karɓar addu'a daga zuciya wacce ta kasance gafalalliya. Saboda haka yau abin da muka yi bayani kenan, mutane waɗanda ya kasance suke kan magunguna irin na asibiti su ci gaba da kula da irin abubuwan da suke ci, su ci gaba da kuma yin abubuwan da zai ƙara musu lafiya. Waɗanda kuma ya kasance suke da cutoci ko suke kan magani ko ba sa so su kamu da cutoci irin na shaiɗan, cutoci irin na sammu, aljanu sauransu, su kuma su koma ga Allah subhanahu wata'ala su kansu. In kuka koma ga Allah, ba ku da buƙatar ma wani zancen sai kun je gurin wani wai ya muku ruqiya ko ya muku wata addu'a ko ya muku Allah subhanahu wata'ala nan na kowa ne. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayinka suka tambaye ni, suka yi tambaya a game da ni, kace ba ma kace ba, ina kusa, ina amsa addu'ar mai addu'a. Kawai su nemi na amsa din shine su bi abin da nace, su kauce abin da na hana su. Za ga yaro ya taso ana yabansa, ana ganin zai zama wani abu wanda muke cewa salihi, lalle wannan zai wani abu. Allah subhanahu wataala yana nufin sa da ya zama jagora a duniyan nan. Amma daga ya ɗan data ya fara shiga cikin mutane, ya gaurayi da shaiɗanun mutane, kuma ga Iblis, shikenan sai Ya biye wa wannan bai samu kyakkyawar tarbiyya daga gida ba, sun tura shi kawai makaranta shi kenan kawai. A haka haka shi kenan kawai, sai duk tarbiyyar da yake da ita, duk tare-tare da Allah ya yi masa na ya zama mutumin kirki da kare lafiyarsa, shi kenan sai abin kuma ita barbare, saboda ya shiga cikin mutane kuma yanzu kuma ya koyi abubuwa na kaucewa Allah subhanahu wa ta'ala. Zandan sai kuma yaro ya dawo ba mutumin kirki ba, a riƙa ganin kaman ko abokai ne, a riƙa ganin ya canza hali, a riƙa ganin kaza kaza kaza, har dai daga baya dai a tabbatar lalle wannan yaron larura ce ya shiga, lalle lalle. Kuma a zo a yi ta neman maganin babu, kamar yadda muke faɗa, in dai ba a nan ɗin ba, kamar ni dai a iya sani na. Da wanda muke cewa Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana ganewa hanyoyin za mu kare kanmu daga cutoci shi da kansa, shi kaɗai shi ne ashafi. Sannan kuma ya ganar da mu hanyoyin da za mu samu warakar cutocin kowaɗanne iri ne. Kar ka ji fargabar kowace cuta. In kana fargabar cuta, to Allah ne ya kasance baka ɗauke shi yadda yake ba. Saboda haka kuma sannan waɗanda kuma ya zama cewa suke neman magani da waraka da kariya daga Iblis, su ma su kama hanyar Allah subhanahu wata'ala. Abu ne mai sauƙi a guji wannan ci gaban zamani, a yi amfani da abin da zai kawo alkhairi, a kaucewa duk abin da zai kawo sharri da irin waɗannan abubuwa na ci gaba ɗin. Kawai shi ne, in ba haka ba to wa'annan bala'ai, wa'annan masifu da ake ci, wallahi yanzu aka fara. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala daga sukan tsinke ko cizon kiyashi abin da ya kai har babbar cuta wacce za ta zama ajali, tana samun mutane ne saboda abin da suke aikatawa na kaucewa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ashe da mutane za su zama suna bin umarnin Allah subhanahu wata'ala sau da ƙafa, ba za su gamu da musifofi ba ko da bala'ai ba, sai dai irin na jarrabawa kai don a ƙara musu lada da ɗaukaka daraja. Da wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma haɗu a kuma kashi na 5 na cutoci masu bijirewa magani da sababbi.
To kuma ga lambar waya don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 08035552958.